إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك الأمة على المحجة البيضاء الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko da kudura da irada, wanda ya ni'imta mu cikin wanda ya raya kuma ya tsawaita rayuwarsu har suka ga wannan wata mai albarka. Ya ni'imta mu da ni'imar lafiya kuma ya sanya mu cikin masu lafiyan muka yi aiki gwargwado iyawa a cikin wannan watan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau 28 daidai, wanda irin wannan ranar ne muka saba rufe tafsirin Alkur'ani mai girma. 18 ga watan Ramadana na wannan shekara ta 1441, wanda ya yi daidai da 21 daidai, 28 ga watan Ramadan na wannan shekara ta Hijiriya 1441, wanda ta yi daidai da 21 ga watan 5 na shekarar miladiya 2020. A yau ne tafsirinmu na bana na wannan shekara 2020 da kuma 1441 Hijiriya za mu rufe tafsirinmu na wannan shekara. A wannan shekara dai Allah Ubangiji ya yassare mana karanta surori guda biyu cikakku ne, Suratu Yunus da Suratu Hud alaihi salam, da wani ɓangare na ƙarshen Suratu At-Tauba. Allah ya ba mu iko mun karanta su kuma da waɗannan surori guda biyu. A kansu ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari ƙarewanmu da rufewanmu na wannan tafsiri. Baɗiwar haka in mai duka ya tsawaita rayuwar ya ba da lafiya, za mu tashi akan Suratu Yusuf. Farko dai, kamar yadda na ce, ina gode wa Allah mai kowa mai komai, wanda ya tsawaita rayuwar, ya ba da lafiya, kuma ya ba da iko, ya tsakuro mana kaɗan, kaɗan, kaɗan na karatu da fassaran Alƙur'ani ɗin har muka fassara. Wanda da an zaunar da mu a gaban hamshaƙan malamai da an samu kurakurai masu yawa. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yafe mana waɗannan kurakurai na fassara da muka yi. Tabbas ba da niyya ba ne, kuma ba a yi don nuna isa da taƙama da fankama cewa an san wani abu ba sam wallahi. Muna gode wa Allah subhanahu ta'ala bisa wannan taufikin. Abinda muka yi na daidai, Allah Ubangiji ya karɓa mana, ya ƙara haskaka mana, ya ƙara kuma maimaita mana. Waɗannan surori guda biyu da muka karanta da ɓangare na Suratu At-Tauba. Suratu Tauba zunzurutun ayoyinta bayani ne akan munafukai da kutungwilansu da yadda suke canjawa, suke rikidewa launi-launi.
Da yanda halayensu da ɗabi'unsu da yanda za ka gano su da mu'amalansu da irin furucinsu da kalmomin da ke fitowa bakinsu. Da kuma waɗansu bayin Allah waɗanda suka riƙe gaskiya wajen yaƙin fita yaƙin Tabuka, suka riƙe gaskiyansu kuma gaskiyansu ya fidda shi, ya fidda su, irin su Hilalu bin Umayya da abokanansa. Su kuma Suratu Yunus da Suratu Hud dukkansu bayani ne akan galibi ƙissoshin annabawa da al'ummominsu, inda suka karantar da mu halaye daban-daban daban da annabawa suka shiga wajen ƙoƙarin shiryar da al'umma, amma abun ya tubure, ƙarshenta aka halakar da su. Wannan ya zamanto mana wa'azi, sun bayyana mana kuma halin ɗan adam na yanda baya kusantan Allah sai ya ga bala'i da musiba yake ɗamfarewa Allah ya kusanci Allah. A kisan waɗannan al'ummomin kenan. To alhamdulillahi, muna gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Abu na biyu, wannan azumin Ramadana na bana shekara ta 1441, 2020, azumi ya zo mana a wani yanayin da kusan tun lokacin haihuwan iyaye ma ba su ga irin wannan yanayin ba. Ya zo ya tarar da mu a cikin wani annoba da jaraba ta Allah ta corona. Ya tarar da mu a lokacin da aka kulle masallatai na Juma'a. Ya tarar da mu a lokacin da aka rufe masallatai na khamsus salawat, wanda galibin ibada ta Ramadana ana aiwatar da ita ne a cikin ɗakunan Allah. Kama tarawihi, tahajjudi, tafsirin Alƙur'anai, tafsirin Alƙur'ani, itikafi a masallaci, su ƙiyamun laili da buɗe baki, da duk waɗansu ibadu, galibinsu kashi 99 na Ramadana ana aiwatar da su a masallatai ne. Amma fa'alun lima ya sha, lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama, bana sai ya nuna mana wannan akasin a farkon tarihin rayuwar mutum da bai taɓa gani ba. Ya sauya, domin Allah Maɗaukakin Sarki, manzo Allah ya sha faɗa mana cewa mu mori daman da Allah ya ba mu kafin rashin daman ya zo mana, mu more shi. To irin waɗannan lokutan ne manzo Allah yake faɗa mana. Kaga wanda dama haushin Ramadana yake yi, zuwa tahajjudi takura ne a gare shi da qiyamul da su asham. To kaga shi wannan yanayi ya mai daidai, daɗi yake ji da murna a zuciyansa. Dama zuwa masallacin wani don riya ne, wani takura ne. Wanda kuma ya saba zuwa dama, to dole ya ji zafi. To amma Allahn da ya ce a zo shi ya kawo laluran, kuma Allah zai baka abin da ka saba yi a kwanakin Ramadanan da ka saba yi a masallaci. Allah mai yalwar rahama ne, zai baka. Rahamar Allah ta fi duk yanda muke zato. Wannan annoba ta corona ta kawo cece kuce, sawa'un ƙirƙiro ta aka yi ko ba ƙirƙiro ta ba, Yahudawa ne suka ƙirƙiro ta ko ba Yahudawa ba ne, aƙallu shay'in dai almuhim dai tana kisa. Wa ya ƙirƙiro bindiga? Ba Yahude ne. To idan ya harbo ka da bindiga, aka harbo ka da bindiga, sai ka kasa kaucewa ka ce ai Yahudu ne ya ƙirƙiro ta? Dole ka gudu ai in ka ga mutum da ita ai. Dole ka nemi wajen ɓuya.
Dole in an harbo ka kauce. Ka ce wannan bindiga fa ba Yahudi ne ya yi ta, ƙarya ne wallahi, ƙarya ne, ba ta kisa? Ba zai yiwu ba. To in ya ƙirƙiro dama masharranci ne ai, yana son ka da sharri ai. Dole ka kauce. Amma muna masu imani har a jiya da shekaran jiyan wannan lalura ta corona, da jiyanta da yau inta da gobenta, duk muna imani da yaƙini da tabbacin cewa daga Allah take. Ko ba ta samun mutum sai da izinin Allah. Kuma wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, bayyuwa gare ya mutu sai da izinin Allah. Muna masu wannan imanin cewa daga Allah take. Allah ne ya kawo ta, ya so ta da hakan, kuma Allah ne mai yaye ta, mai ɗauke ta. Allah Ubangiji shi kaɗai muke sa rai, muke sa raja, tsammani zai yaye mana ita bisa yaƙini. Sannan har ila yau muna kan cewa lallai jama'a su riƙe azkar na sunna na ambaton Allah. In za a fito ga yanda za a faɗa, in za a shiga bayan gida ga yanda za a faɗa, in za a sa riga ga yanda za a faɗa. Duk zikirori ɗin nan na ambaton Allah da su dafa'i da kariya duka mutum ya riƙa yin su. Muna nan akan wannan bakan. Wannan game da ita wannan laluran kenan. Za mu yi amfani da wannan dama mu jinjina ma manya-manyan likitocinmu na cikin gida Najeriya da wajen Najeriya masu ikhlasi da gaskiya a ciki, wanda suka hango hatsarin suka yi ta tallatawa suna faɗa wa al'umma, kuma suka faɗi ga yanayi ga yanayin da za a riƙa kauce mata, kuma suka yi ɗamara dare da rana babu hutawa wajen kare rayukan jama'a, wanda a hakan ne ya jawo su ma har da dama daga cikinsu rayukansu sun salwanta. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kyautata makwancinsu. Allah ya jibinci al'amuran iyalansu da ‘ya'yansu da suka mutu suka bari. Wannan abu ne ƙaryan mutum ya ƙaryata shi, abu ne mutawatir alamiyan. Alkhabarul mutawatir yathbutu bil mu'ayana. Labari wanda ya tabbata shine wanda ido ya gani ya tabbatar kullum ana mutuwa. Kuma Allah da ikon shi kafin a fara a nan ƙasan sai da manya-manyan ƙasashe suka yi ta mutuwa bila adadi. Sai da aka rufe masallatai a waɗansu wurare bila adadin kafin a zo Najeriya. Sai da aka dakatar da juma'o'i a ƙasashe daban-daban daban na musulmi bila adadin, wanda akwai ƙungiyoyin malamai masu ba da fata bila adadin kafin a zo Najeriya. Kuma sai da malamai suka ba da fatawa cewa eh, hakan yayi bila adadin kafin ta shigo Najeriya har a fara bayani. Me yasa ta Najeriya aka ɗauke ta daban? Aka ɗauke ta ƙarya ne, aka ɗauke ta neman kuɗi ne, aka ɗauki malaman maƙaryata ne, aka ɗauki malaman ‘yan kwangila ne, su ne abin zagi, su ne abin la'anta, su ne abin tsinewa, su ne abin zargi. To alhamdulillah, malamai sun ba da fatawa ne daidai bisa ilimi, daidai bisa ƙa'idodin shari'a. Da malamai, da likitocin, da shugabannin, da gwamnoni da suka tsaya, galibi sun tsaya ne tsakanin da Allah don kare rayuka. Bayan da za a yi a ce ga abin da zai halakar da al'umma ta musulmai, ni in ce ƙarya ne in goyi baya, ba zai yiwu ba. Me zan faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Me riba na? Alal aƙalla ma in yaudara ma aka yi ɗin, in ƙarya ne ma aka yi, alhamdulillah, Allah ya san niyya. Garin kuɓutar da al'umma ta ne aka yaudare ni, to ina na yi asara? Ina na yi asara? To saboda haka alhamdulillah, canjin yanayi na Ramadanan bana ta dalilin wannan annoban Ba wanda bai sha zagi ba, ba wanda ba a tsine masa ba, ba wanda ba a la'ance shi ba, ba wanda ba a masa ƙazafi ba, babu wanda dai ba a masa abin da aka masa ba. Amma duk wanda ya iya nashi ƙoƙarin, Allah subhanahu ta'ala ya sani. Wanda suka yi zagi sun yi ta zagi, musamman ma wani Abubakar A Abubakar, wanda ake masa laƙabi da Abubakar Alasure, wani ɗan Sakkwato mazaunin Kaduna, ya nuna ya yi karatu a Misira. Babu ranan da zan yi karatu ba ka yi zagi ba, babu ranan da zan yi karatu ba ka la'anta ba, babu ranan da zan yi karatu ba ka yi ƙazafi ba. To alhamdulillahi, abunda mutum yake da shi shi yake bayarwa. Ni abunda nake da shi karatu ne da kuma tafsiri da fatawowi, su nike bayarwa. Masu zagi da la'anta da abin nan su ne abin da suka samu, su kuma su ne abin da za su iya bayarwa. To Allah Ubangiji ya haɗa mu a kiyama gaba ɗaya da ‘yan ƙazafi da ‘yan ƙarya da ‘yan abin nan, a ranan da Annabi sallallahu alaihi zai ce, kun san waɗanne ne matsiyatan al'ummata? Sahabai suka ce a'a, ai matsiyatan al'ummanka su ne wanda ba su da kwabo da sisi. Annabi ya ce matsiyatan al'ummata su ne wanda za su je alkiyama da ayyuka masu yawa kaman tsaunuka, ga sallah, ga zakka, ga haji, ga azumi, lada ga sunan tsaunuka. Amma za su ga mutane sun taru sun yi layi jikin aikin nan nasu. Wannan yana jira a ɗebo a biya shi, ya zage ni, ya mun ƙazafi, ya ci mutunci na, ya zubar da jini, ya yi kaza ya kaza, a yi ta sassaba ana biyan mutane. To gara irin waɗancan matsiyatan al'umma masu sun yi aikin ma har sun je da lodin kaya, har sun je da ladan ma ga su ga tsaunuka. Ballantana irin na yanzu da babu aikin ma, banda sharri da zagi da ƙazafi da zagin al'umma. Alhamdulillahi, in dai wannan ne aikin mutum ya yi zagi, ya yi ta zagin, ya yi ta zagin, ya yi ta zagin har harshen shi ya zazzago ya zuba a ƙasa. Ga fili ga doki. Duk wanda ya zagi an ɗauka, kuma a ci gaba in wannan sana'ar tana yi, a ci gaba insha Allahu tabaraka ta'ala. Allah Ubangiji ya saka wa malamanmu da alkhairi wanda suka ba da gudunmawa wajen faɗakar da al'umma da karatuttuka daban-daban da bayanai daban-daban akan hukunce-hukuncen Ramadana, kama daga falalan watan Ramadana, falalan mai azumi, falalan azumin, aikin da ake buƙata a Ramadana, falalan goman ƙarshe, falalan lailatul qadari, falalan itikafi, falalan zakkan fidda kai da yanda ake fidda shi da waɗanda ake bawa da yanda ake bayarwa da nau'in abincin da ake fitarwa da kuma falalan shi idi ɗin. Allah Ubangiji ya saka malamai da alkhairi wanda duk suka yi abin nan niyansu kyakkyawa ne, suka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe musu. Allah kuma ya ba malamai haƙuri bisa su ne makwaɗaita, su ne abun zargi, su ne abun zagi gun mabiyansu, su ne ‘yan kwangila, su ne kaza, su ne kaza. Kuma bayan an gama zagin, mutum ya yadda malaman kuma su masa wanka in ya mutu, su sanya shi a likkafani in ya mutu, su masa sallah in ya mutu, su ɗaura mai aure ya yadda da auren, su ɗaura masa abin nan, duk wani abin da malami zai jagorance su a gobe kiyama sun yadda. Amma abin duniya ne mayaudara ne. To Allah Ubangiji ya bawa malamai da ɗaliban ilimi haƙurin jure wannan. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausayawa malamin da yake rayuwa cikin jahilai. To Allah Ubangiji ya ba da haƙuri da juriya, a ci gaba dai da juriya da haƙurin, wannan tafarkin annabawa ne, a yi haƙuri. Shugabanninmu, kama daga shugaban ƙasa har gwamnanmu na jihar Kaduna da sauran gwamnan suka hoɓɓasa wajen ganin lalle sun kare al'umma bisa kyakkyawan niyya, Allah Ubangiji ya ba su ladansu. Sun yi tsayuwan daka, In niyan mutum tana da kyau, in Allah Ubangiji ya taimaka, in Allah da sai an ga nasara, saboda Allah yana amfani da tsarkakuwan zuciya. Zuciya tsarkakakkiya mai ikhlasi wanda take nufin Allah a ayyukanta. To, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana ba ta nasara. Kuma jama'a za su zo su gane cewa lallai waɗanda suka yi ƙoƙarin cewa kare rayukan na masoya ne. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya musu albarka. Bayan haka, muna miƙa godiyanmu ƙwarai da gaske da jinjina da girmamawa ga ‘yan uwa musulmi gaba ɗaya da suka shiga wannan yanayin, kuma aka yi azumi a haka, aka yi salloli, aka yi haƙuri, da kuma rashin bore da waɗansu suke tunzara mutane a yi bore wa shugaba, a yi wa bore ga jagora. Waɗansu daga ma wurare ma can nesa za su tunzuro, suna zagin malamai na Kaduna, ƙattin banza ne su, suna ta la'anta, suna ta tsinuwa da zagin shugabanni da makamantansu, har addu'a ma Allah sa su yi hatsari a jirgin sama. To ina kiran mutane, wannan ɗabi'ar ba ta malaman kirki ba ne, ba ta malaman arziki ba ne, ka yi wa ɗan uwanka musulmi irin wannan fatan. Annabi ba mai la'ana ba ne, ba mai tsinewa ba ne, ba mai tsinuwa ba ne, ba mai furta alfasha ba ne, ba mai fatan halaka ga ɗan uwanshi musulmi ba ne. To saboda haka al'umma su riƙa natsuwa idan abubuwa suka taso musu, su zamanto masu biyayya. Wannan wallahi shine tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina mai godiya da fatan alkhairi ma 'yan kwamitin masallacin Almanar, wanda suke hidima ma wannan masallacin dare da rana da rayuwansu da dukiyoyinsu da tunaninsu na alkhairi, da kulawa da wannan santa, da kulawa da wannan masallacin, da tabbatar da duk abin da ake buƙata na jin daɗi da walwala da yin ibada cikin jin daɗi da walwala da sauƙi da shauƙin ma wajen ibadan, duk suna yi. Allah Ubangiji ya saka musu da gidan aljanna. Allah yi wa dukiyoyinsu albarka, yi wa zurriyansu albarka. Allah Ubangiji ya jiƙan magabata nasu gaba ɗaya. Masu ɗaukan nauyi na tafsirai, mutane daban-daban sun ɗauka, waɗansu na san su, waɗansu ban ma san su ba, da waɗanda suka saba ɗauka shekaru da suka wuce, shekaru da suka wuce, ba zan mance da su ba, domin su ma a lokacin su ne suka tallafa. Ba zan mance da Buba Marwa ba, mai Albarka Airline. Ba zan mance da Haruna accountant abin AG, accountant general na wannan jihan, Haruna Kajuru, lokacin shi ma an ba da gudunmawa. Ba zan mance da uwa uba Alhaji Sani Dauda ASD, shekaru da dama. Ba zan mance da Alhaji na Dabo Caccangi da Ahmadu Caccangi. Ba zan mance da gwamnoninmu su Gwamna Makarfi da mutane da dama da Hajiya Maryam Gidado, wanda shekara da shekaru suna ɗaukan nauyi, da su Ladan Salihu, masu ɗauka dai da yawa, gidajen rediyo ga sunan birjik. Akwai Senator Uba Sani ya ɗauka, akwai Tijjani Lamaran na Liberty, Da huɗuba da tafsiri gaba ɗaya shi yake ɗauka fi sabilillahi. Akwai waɗansu bayin Allah a Abuja, akwai waɗansu bayin Allah da ma ba sa son a sa sunansu. Akwai ‘yan jarida, akwai su injiniya Shu'aibu Inda Adama da dai sauran shi abin nan a Muhtar, zonal abin nan na Kaduna, NTA na Kaduna, Alam Muhtar, da dai sauran ‘yan uwa masu gudu da kyamara kullum ka gansu a nan, irin su Ladan da makamantansu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, ya musu albarka. Allah ya sanya waɗannan ayyukan nasu a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Allah Ubangiji ya amfanar da su, da su da iyayensu da zurriyansu. Allah Ubangiji ya azurta su, ya musu albarka a rayuwansu gaba ɗaya. Bayan haka, ba zan manta da ‘yan uwana malamai ba, wanda kullum ana tare. Daga cikinsu akwai Alaramma Malam Yusuf Jumare, su Muhammad Sani, ladanin masallaci kuma cameraman, akwai su Malam Abdullahi, su Malam Ibrahim, da dai sauran ‘yan uwa da dama, su Dr. Ahmad Muhammad Baba, akwai su Dr. Abubakar Sani, wanda shi yake jagorantar mu tahajjudi, Allah bai kaddara wannan shekaran ba. Akwai Ibrahim Musa As-Salafi, akwai Malam Mika'il Hassan, akwai su Abdul Mu'iz, akwai su Malam Musa Abubakar, malamai dai da dama wanda kullum muna tare a nan, kuma na amfana da faɗakarwansu da kuma faɗakarwa da ni da suke idan na yi kuskure a wani gu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya yi wa rayuwansu albarka a duk inda suke. Ba zan mance da ‘yan hizbanmu ba, wanda na Kabala ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Zakariya Quran on Cassette, da shi Ahmad da sauran ‘yan hizba gaba ɗaya na Kabala, da kuma ɗan uwa Datti daga anguwar Rimi, wanda su ma da ba don wannan lalura ta corona ba da tare muke a nan wannan wajen tafsirin, suna tare da mu dare da rana, safe da yamma, lokacin tahajjudi, da haƙuri wajen tsara motoci da kulawa da ababen hawa da su security masallaci na ciki da na waje. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairinsa. Duk waɗannan da na ambata, idan babu ɗaya a cikinsu ya ka samu tafsirin mashi ma kansa ya samu tangarɗa. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya yi wa rayuwa albarka. Jan hankali da zan yi na ƙarshe shine wannan haɗuwa ita ce haɗuwanmu ta ƙarshe na wannan shekara ko kuma na wannan watan Ramadana. Ina jan hankalin ‘yan uwa su tuna irin abubuwa da suka koya na laduban Ramadana da abubuwa na alfasha da suka nesanta don girmama Allah subhanahu wa ta'ala, su tuna irin abubuwa na alkhairi da suka koya na azumi da sadaka da kyaututtuka da salloli da karatun Ƙur'ani a sauke shi, da ciyar da waɗanda ba su da shi, da sauƙaƙa musu, da kyaututtuka da suka riƙa yi, da tallafawa marayu, da tallafawa fakirai, da tallafawa waɗanda suke kulle a gidajen kaso. Duk waɗannan ayyuka na alkhairi da aka yi su don Allah Maɗaukakin Sarki, kuma a wannan wata na Ramadana, to idan Ramadana ya wuce fa, ba wai har da Allahn watan Ramadana ba ne duka suka wuce, a'a, Allahn Ramadana shine Allahn sauran watannin. Shi baya gushewa, hayyun ne la ya mutu. Shi Allah yana nan tun fil azal, babu wani lokaci da aka yi shi baya nan.
Babu wani lokacin da za a yi shi a nan gaba a ce kuma baya nan. Allah hayyu a kowane lokaci. Yanda ka tsorace shi a Ramadana, ka tsorace shi a haka a sauran rayuwanka har gobe kiyama. Ka ƙara zage dantse ba Ramadana ka bauta masa. Wataƙila kana cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗansu wallahi haka Ramadanan ke shigowa ya fita ya bassu ba su da ladan azumi daidai da ƙwayan zarra. Sakamakon azuminsu kawai shine shan yunwan da suka yi. Waɗansu da aka kwana sallah da su ba su da ladan sallan daidai da ƙwayan zarra, face hana ido bacci kawai. To ka yi ƙoƙari, dukkanmu dai muna yi ne da kyautata zato Allah zai karɓa mana. Amma kar mu ce in watan Ramadana ya wuce shikenan mun daina bautawa Allah, shikenan mun daina karatun Qur'ani, shikenan mun daina sallolin dare, shikenan mun daina nafilfilun azumi da ake yi, mun daina duk wani aikin alkhairi da kyaututtuka da sadaka. Wataƙila ya zaman tofa baka dace a Ramadanan ba, baka dace a Ramadanan ba. To mu ɗora akan ayyukan alkhairi da muka saba yin su. Alal aƙalla yanzu mu yi azumin, wataƙila mu yi azumin kwana 30 ko 29 suna bibiyan juna. Yanzu ta ya za a yi a ce a sati ɗaya kwana biyu ya gagara, Litinin da Alhamis? Abu ne da za mu iya yi. Ta ya za a ce wanda ya wata ɗaya yana sallan tahajjudi da tarawihi a haɗa da tahajjudi, ta ya za a ce raka'a huɗu su gagare shi da daddare a rayuwarsa? Ya tashi ya riƙa taɓawa, ya tashi ya riƙa taɓawa. Ta ya za a ce wanda ya ciyar da mutum sama da 100, yana ka abinci ana ci, ana ciyar da masu azumi sama da 100 kuma har tsawon kwana 30, ta ya za a ce ciyar da mutum biyu ya gagare shi a rayuwarsa? Mutumin da ya sayo buhunhuna buhunhuna na shinkafa da gero da wake da suga ya ba da su bila adadin, ta ya za a ce buhu ɗaya ya gagare ka a wata kana ba ma waɗansu mutane, kana taimaka musu, buhu ɗaya a wata ka ba ma wani magidanci, wani watan ka ba ma wancan magidancin, a shekara dai buhu 12 ka bayar. Ina wannan zai gagare ka? Ina wannan zai gagare ka? Ina wanda ya ba da yaduduka bandir bandir bandir, shaddoji bandir bandir, a ce duk wata akwai wanda kake suturtarwa, ka ɗau yadi 10 ka bashi, wani watan ka ɗau yadi 10 ka bama wancan. Allah zai suturta ka nan a duniya da lahira, ya ciyar da kai duniya da lahira, ya suturta ka duniya da lahira, ya rufa maka asiri duniya da lahira, sannan ya yi wa wajen samun ka albarka. Don girman Allah, kar mu zamanto irin mutanen nan da ba su san da Allah ba sai a Ramadana, masu mancewa da Allah, su cire Allah a tunaninsu, sai a watan Ramadana suke tuna Allah. Kar mu zamanto don Allah irin waɗannan musulman. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Har yanzu mu duƙufa wajen addu'o'i, mu roƙi Allah, Allah Ubangiji ya ɗauke mana wannan lalura ta korona ta tafi. Sannan Allah Ubangiji ya sa arzikin da ya durƙushe ta dalilin korona, Allah ya haɓaka shi, ya ninninka shi ninkin ba ninkin da ba taɓa ganin irin shi ba. Rashin lafiya da aka fama da ita, Allah Ubangiji ya sa lafiya ne dawwamammiya za ta biyo mai albarka ga dukkan al'umma. Allah Ubangiji ya kaɗe mana dukkan bala'i da ya addabe mu, Allah Ubangiji ya sa gaba ɗaya sun tafi kenan. Allah Ubangiji ya yi wa shugabanninmu dace, ya yi wa shugabanmu dace. Allah Ubangiji ya riƙe hannun shi, ya buɗe idon shi, ya nuna masa abin da ke daidai. Gwamnoninmu, Allah ya buɗe idonsu, ya nuna musu abin da ke daidai. Su ‘yan adam ne, inda suka yi kuskure Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu. Allah ba su ikon gyarawa idan aka faɗakar da su, aka nusantar da su, aka musu nasiha. Allah Ubangiji ya ba su ikon karɓa. Allah Ubangiji ya zaunar da mu lami lafiya. Allah Ubangiji ya haɗa kan al'umman musulmi, ya shiryi mutanenmu, ya shiryi matasanmu, ya tsarkake harasansu, ya kare su daga sharrin waɗannan wayoyin, ya kare su daga sharrin social media. Domin ina ganin waɗansu kam Yanda manzo Allah ya ce ka kame wannan harcinka, ka kame shi, shi ne mafiya yawanci da ke tunkuɗe mutane a wutan jahannama. To ina ganin a ta dalilin wannan kan waɗansu sun halaka da harcinsu kawai, sai dai wanda Allah ya nufe shi da gyaɗar doguwa. Manzo Allah sallallahu hadisin da ya ce aka tambaye shi waye musulmi, ya ce cikakken musulmi shine wanda dukkan ɗan uwan shi musulmi ya kuɓuta daga sharrin harcensa da sharrin hannunsa. To ina gani a ta dalilin waɗannan wani wannan ne matsalan shi a gobe kiyama. Mai hankali, mai hankali ya wa'azantu, mai hankali ya tsare harcensa, mai hankali ya tsare hannayensa, mai hankali ya kare harcensa daga jafa'i da suka. Mai hankali kenan. Wanda kuma abun ya zamanto masa shi shine daidai, ya ci gaba ya ɗiba ya loda. Ba wanda zai taya ka ɗauka, kai ne ka za ka ɗauki kayanka. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ma waɗannan kalmomi namu albarka. Allah Ubangiji ya haɗa mu wata shekara lami lafiya. Allah Ubangiji ya yi wa ƙasanmu albarka, ya wadata ta da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya nuna mana sallah lami lafiya, a yi ta lami lafiya, a yi ta a yanda take, kamar yanda mai girma gwamnan jihar nan na Kaduna yi bayani, ba za a fito idi ba, to sai a yi ta a gida. Mutum idan yana da iyalai da yara ya jagorance su, raka'a biyun nan dai ake yi, Fatiha da sura, Fatiha da sura a bayyane. Sai dai a raka'a ta farko za a yi kabbaran harama, Allahu Akbar. Bayan haka sai a yi kabbarori guda shida bayan kabbaran harama a raka'a ta farko. Kaga da kabbaran haraman da kabbarorin da ake bayan kabbaran haraman an samu kabbarori bakwai. Raka'a ta biyu, kabbaran ɗagowa daga sujada zuwa raka'a ta biyu, banda ita sai a yi kabbarori biyar. Kaga kabbarorin ɗago, kabbaran da aka yi na ɗagowa daga sujada zuwa raka'a ta biyu da kuma kabbarori biyar da za a yi bayan haka in an tsaya, to kabbarori shida kenan. Raka'a ta farko kabbara bakwai, raka'a ta biyu kabbarori nawa? Shida. Raka'a ta farko hal ataka hadisul gash, sabbi hisma rabbikal a'la. Raka'a ta biyu hal ataka hadithul ghashiya. Idan ba a iya ba, a karanta mata yassara min alquran, abun da ya sauƙaƙa na sura, amma Fatiha kan dole ne. A yi a sallame, shikenan kayi idinka a gida. Lace idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, in ji Annabi, idan na umurce ku da abu ku yi shi gwargwadon iyawanku. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon yanda hali ya samu. Yanda hali ya same ka, ka yi shi a haka. Allah Ubangiji ya yi albarka, ya sa mu dace. Allahumma izzal islam, na'am.
Karfe nawa ya dace a yi sallar Idi a gida? Misali ƙarfe nawa?
To misalin ƙarfe 9 da yanda aka saba mutum zai iya yi, tunda ba za a haɗu ba ne a ce idan wani ya sauko an abin nan. Mutum da yana cire zakkan fidda kanshi zai iya yi a gida bayan ya yi wanka, an shirya da makamantansu. Zakkan fidda kai an fitar, an sadar da ita ga mutane. Allah Ubangiji mana muwafaka. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.